Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta zargi memba mai wakiltar Dala a majalisar wakilai, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, da cin amanarta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar wakilan tarayya daga jihar Kano, Honorable Aliyu Sani Madaki, matsala daga jam'iyyar NNPP. Hakan ya biyo bayan zargin da jam'iyyar NNPP reshen Kano ta masa cewa yana mata zagon ƙasa tare da shiga wasu ayyukan cin amanar jam'iyyar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta buƙaci a cire ɗan majalisar daga matsayin mataimakin mai tsawatarwa daga sagin adawa a majalisar wakilai. Jam'iyyar ta zargi Honorable Aliyu Madaki, wadda ke wakiltar mazaɓar Dala ta tarayya a Kano, da karya kundin tsarin jam'iyyar NNPP ta hanyar halartar wasu taruka da jam'iyyu da take adawa da su. NNPP ta zargi ɗan majalisar wakilai da halartar taron ƙungiyar magoya bayan APC a ƙaramar hukumar Dala tare da wasu manyan jigajigan jam'iyyar, wadda hakan ya saɓawa dokokinta. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano, Ibrahim Karaye, ya fitar a ranar Laraba 11 ga watan Fabrairu na 2026. A cikin sanarwar, jam'iyyar NNPP ta kuma buƙaci majalisar wakilai ta sauke Honorable Aliyu Madakin Gini daga matsayin mataimakin mai tsawatarwa nan take, kamar yadda yake a Daily Post. NNPP ta bayyana cewa ba za ta ƙyale wani membanta ya ci amana ko yin wasu ayyuka da suka saɓawa kundin tsarin mulki ba. Jam'iyyar ta ce Madaki bai sanar da ficewarsa daga NNPP a hukumance ba, kuma bai bayyana sauya shekarsa zuwa wata jam'iyya ba. Jam'iyyar NNPP na buƙatar majalisar tarayya da ta maye gurbin Aliyu Madakin Gini da wani memba mai biyayya ga NNPP domin kare muradin jam'iyyun adawa a majalisa tare da hana yunkurin APC na maida Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya, in ji Karaye. Har zuwa lokacin kammala wannan rahoto, Honorable Madaki bai fito fili ya mayar da martani kan zarge-zargen ba ko kuma buƙatar da jam'iyyar ta gabatar ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.